يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum. Yace kamar wasu masallatan juma'a na yanzu masu ba da certificate, ya halatta kenan a ce wane ya auri wance rana kaza, watan kaza, shekara kaza?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Eh to ai shine amfanin certificate din kenan. Ya kamata ne, ba ya halatta kawai ba. A ce ran kaza ga watan kaza aka kulla auren wani, ga waliyin sanan, ga waliyin mata, ga kuma wakilin shi ango wanda ya karɓa masa, da sunan mata da sunan wato ango din. Wannan shine zai iya zama shaida ko da ana neman certificate din a wani wuri, sai ya zama shaida ne na an yi auren kuma ga lokacin da aka yi auren. Na'am.
Wanda ke cewa malam, ya ce shi ɗan acaɓa ne, yana aiki da keke napep. Ya ce malam, idan zan ɗauki fasinja a baya mutane uku, kuma sai ya kasance akwai mace a ciki, sun haɗa kuma sukan haɗa jikinsu maza da mata. Sai ce malam, me hukuncin wannan? Shin za a ɗauke shi a matsayin babin larura ne ko haramun ne? Sannan malam, idan ya zama wato ok, wannan shi.
To wannan ai kamar yadda ka faɗa zai iya zama laluran, bai zai iya zama kuma laluran ba. Amma a nan wani lokacin su fasinjan su ne za su yi wa kansu hukunci. In mai son ya manna jikinsa da mace ne, ko akwai wanda bai zai manna ba zai manna. In ko wanda ba so ne zai san dabaran da zai yi ya zama bai manna jikinsa da macen ba. Kaga a nan matsalansa ne kenan, shine abin da ba daidai ba. In kuma kai ne kai overload ta yadda dole a matsayi ake sai an manna jiki, to kaga kai ka sabbaba wani mutum daban ya taɓa wata mata wanda ba matarsa ba kuma ba muharramansa ba, ka kai ma ka dan ba da gudunmawa a ciki. So irin wannan in dai ba ya zama lalura ba, baya halatta, sai dai in ya zama lalura. Na'am.
Sannan ya ce malam, ina hukuncin ɗaukan kiristoci kai su a coci da dawowa da su, kuma wani lokaci sukan zo ne a wato a haɗe maza da mata, ba ka iya gane cewa abin nan matarsa ce ko ta muharramarsa ce. Shin wa'innan su ma ɗaukan su ya halatta a wannan yanayi?
To ai mun sha bayani cewa ka ɗauki mutum ka kai shi coci baya halatta, don zai je ya ce Allah uku ne, Annabi Isa ɗan Allah ne, Allah yana da mata yana da ɗa, kuma zai ce uku ne. Kaga wannan haramun ne, ka taimaka kai ma. Amma wasu harkokinsa zai zo ya yi ba coci zai je ba, wannan za ka iya ɗaukansa. Kuma ka je ka tsaya a bakin coci kana jiran wai a fito daga coci ka ɗau mutum ka mai da shi ba, shi ma ka me ka taimaka masa. Amma yana cikin tafiyansa ka ɗauke shi ka mai da shi gida ya bar cocinsa, wannan babu laifi. Na'am.
Wanda ke cewa malam, shin ya halatta in yanka wa kirista yankan Kirsimas nashi, kuma idan ya bani abincin har da naman tunda ni na yanka dabban na ci, ko idan ya bani abun da ba shi ya yanka ba kamar coke da Fanta da biskit, ya halatta malam karɓa?
To farko dai ba za ka yanka masa ba, tunda an ce ma karkaci naman, kaga ai ya nuna wani abu ne na bidiya aka yi, abin da kuma ya shafi addinin su. To kai me haɗa ka da addinin su wanda za ka je ka yanka masa ragon Kirsimeti ɗinsa? Ka taimaka wajen wannan. Sannan ko kai ko musulmi ne yanka ko ba musulmi ba, ba halatta ka ci naman, don ai an hana cin ne ba wai don yankan ba. In yankan ne Ahlul kitabi ai halatta a ci yankan su, in dai ba sun saba shari'a a yankan ba. So da haka don an yi don Kirsimeti ne shi yasa aka ce karkace, sun yi ne don wani ibadan su, don wani abu na addinin su, kai bai shafe ka ba. So da haka ba za ka ci ba. Amma coke ba a kera shi don Kirsimeti ba. Wasu abubuwa na marmari na wani ɗan cakulet ko su ɗauki alawa su baka ko kuɗi, wannan ya halatta, magabata suna karɓa, amma ba sa karɓan nama da abinci wanda aka yi don Kirsimeti. Na'am.
Ya ce malam, iyayenmu sun mutu amma ba musulmai ba ne. Ya ce sun bar gonaki da filaye. Ya ce daga cikinmu akwai wanda shi ba musulmi ba. Ya ce malam, za mu iya noma wannan gonakin ko kuma za mu iya ba da su haya kuma alhalin su ba musulmai ba ne?
Wanda ya rasu musulmi ko kuma musulmai, wa iyayen ba musulmai ba ne, ba ku da gado.
Ba ku da gadon wanda ba musulmi ba, saboda haka manzon sun ya riga ya hana la yarisul muslimul kafira wala al kafirul muslim. Musulmi ba gadon kafiri, kafiri ba gadon musulmi. Su wa'annan waɗanda ba musulman ba su ne za su gaje shi. In sun gada suka ba ku kyauta ko suka ba ku aro ku noma, wannan halal malak. Amma kar ku yadda ku ɗauka a matsayin kayan gado. Yawa ku bari a ba su, ku ce ku ba ku ci gado ba, a mallaka musu su je su riba gadon su. In sun ba ku kyauta to wannan ba gado ba ne, kyauta ne aka ba ku. Na'am.
Malam, sai wannan yake cewa yana roƙon malam ne ya ja hankalin matasa a wannan kwanaki na wannan watan Disamba. Matasa musulmi sukan shiga cikin bukukuwa na wa'anda ba musulmai ba, haɗin kuna da sauran dai duk abubuwan da kiristoci suke a wayannan kwanakin. 'Ya'yan musulmai, matasa musulmai suna shiga komai da komai a yi ta yi da su. Ita yana roƙon malam ya ja hankali akan wannan da kuma masu addu'o'i malam.
To wannan dai kowa san haramun ne, duk wanda kaga ya shiga wannan ko dai babu addini a tare da shi ko kuma dan bidi'a ne. Wanda bai da addini kan shi da coci da ko ina duk ɗaya ne wurinsa, musulmi ne a suna, amma zai iya zuwa ya shiga wasu bikukuwa wanda ba na musulmi ba. Wani kuma dan bidi'a ne, shi zai yi duk wa'ina abubuwan shi ba yaman su, ba ganin su wani abu ne. Muna ganin suna taimakekeniya, in ana maulidi sukan zo su ma, in za a yi abun nan su ma sukan iya zuwa idan za a yi wani abu na Kirsimeti ko makamancin wannan. Wannan duk lalacewa ne ya kawo irin wannan. Amma mai haɗa ka da abun da ya shafi addinin Kirista ko wani abu nasa? Sai ya kamata mutum ya zama mai kishin addininsa, wanda yake riƙe da addininsa. Allah ta'ala ya tsare, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Da suka nemi addu'o'i, Ubangiji ta'ala ya biya musu bukatun su na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.